اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا.
Amma nan cikin garin Makka inda harami yake, ba a yadda musulmi ya shiga ba, ballantana ya je ɗakin Ka'aba. Inda harami ba a yadda kafuri ya shiga ba, afuwa. Haramin Makka inda abin nan inda aka shata aka ce harami, ba a yadda kafuri ya shiga wurin ba, ballantana ya shiga cikin masallacin Ka'aba, sai dai musulmi kawai. Shi yasa an yi signboard an ce wannan hanyar lin ghairil muslimin, ga wanda ba musulmi ba ne. Haka a Madina ma, ya haramin Madina musulmi wanda ba Madina ma an shata musu hanyar su, wanda ba musulmi ba, a ce nan hanyar waɗanda ba musulmi ba ne, nan da su. To kaga yanzu a yanzu sai dai kafuri ya sa rigar musulmi ya shiga waɗannan garuruwa ɗin, ko ya shiga a ɗakin Ka'aba, ko ya shiga haramin Madina. Amma in dai ba ya sa rigar musulmi ba an sani, to ba za a bar shi ya shiga ɗakin Ka'aba ba, sai dai ya gani a bidiyo kawai, sai dai ya gani a TV, amma ba zai shiga ba. Amma dai so ya shiga kuma yanda zai ga jama'an nan dai so a ce yana wajen, amma babu dama. To saboda haka Ubangiji ta'ala ya yi musu doka. Kaga kenan a yanzu in da su shiga tun daga wancan lokacin zai zama a tsorace ne za su shiga garin Makka, sai dai idan an yi musu izini, kuma an ma musu doka kada su shiga ɗin ma kwata-kwata, sai dai a bayan garin Makka inda wato ainihin ba harami ba ne. To Ubangiji ta'ala nan ya musu uquba ne saboda aljaza'u min jinsil amal, sakamako daga jinsin aiki ne. Wato da suka hana musulmi shiga garin Makka a farkon musulunci, ko da yake ya wuce a ce farkon musulunci, domin lokacin ma an aiko manzo Allah sallallahu da shekara 19, da shekara 19, a shekara ta shida ne, ga shekara 13. To amma suka ce ba za a shiga ba, suka hana musulmi shiga. To shine yanzu da aka karɓi garin, musulmi suka karɓe shi, aka ce to kafuri ba zai shiga garin ba. Kamar da suka haramta musulmi a farkon lamari, to yanzu su ma an haramta musu wato shiga ainihin wannan gari din, kuma an kore su daga garin. Kama tadinu tudan, kamar yadda kai ma haka wato za a maka aljaza'u min jinsil amal, wato sakamako daga jinsin aiki ne. Sai Ubangiji ta'ala ya ce lahum fid dunya khizyun, suna da kaskanci a nan rayuwarsu ta duniya, shine za a ɗora musu jizya, shine kaskancin. Ba za su rayu a garuruwan musulmi ba sai suna biyan jizya, kuma jizyan a kaskance za su dinga biyanta, kamar yadda Ubangiji ta'ala ya faɗa, an yadin wa hum sagirun, za su ba da ita hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum sagirun, su ba da jizyan da hannunsu suna makaskanta. Sannan idan ana tafiya a hanya su kama bin gefen hanya, banda tsakiyar hanya. In kaga sun bi tsakiyar hanya to ba musulmi a hanya, amma akwai musulmi a hanya sai banga banga a tsakiyar hanyar, kafiri ya dinga bin gefe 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 gefe. Da fa haka suke fa, lokacin musulunci yana da power, yana da ƙarfi, kafiri bai isa bi tsakiyar hanya ba ma, sai dai in ba kowa a hanya. Amma akwai musulmi dole ya dinga bin gefe gefe, ya zo yana kaskance, yana ba da jizya, yana lallabin musulmi. To Ubangiji ta ce Allah ya ɗora musu kaskanci a nan duniya. To ka duba da kuwa musulman ake walakantawa, su ake duka a garin Makka, amma aka dawo kuma su ne abun tsoro, Allah ya ba su mulkin wayannan garuruwa ɗin. Ubangiji ta lace wa lahum fil akhirati azabun azim, suna da azaba mai girma a lahira. Allah ta'ala ya tanada musu babbar azaba a lahira. Wato ga kaskanci a duniya, ga kuma azaba a lahira. Ya zo a hadisi manzon Allah sa suma yana addu'a yana cewa Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa azabil akhirah. Wato ya Allah, wato ka kyautata ƙarshen mu a cikin dukkan al'amuran mu kowanne, sannan ka tseratar da mu daga ƙasƙanci na duniya da azabar lahira. To kaga ƙasƙanci a duniya ai wahala ne, azabar lahira bala'i ne. To mutum ya nemi tsarin Ubangiji subhanahu wataala wato ainihin daga wannan. Sannan wasu malamin suka ce duk sauran masallatin ma sun shiga, wato ba a yadda a hana wani ya bauta wa Allah ta'ala a masallaci ba, wato ba iya masallacin Makka kawai ko Baitul Maqdis ba, sauran masallatan ma in ka hana wani ya zo ya yi sallah to ka shiga cikin wannan aya. Ubangiji ta'ala ya hana a toshe masallaci ko a hana mutane su zo su yi ibada. Duk musulmi ya zo masallaci ya ibada, masallaci na Allah ne ba na kowa ba ne, ɗakunan Allah ne. Saboda haka kada wani ya zo ya ce wa yana da iko da masallaci zai hana wani yin sallah. Sallah kan dole a bar kowa yi, zikirin Allah za a yi, sai dai idan mutum ya zo da wani abu da ya saba wa shari'a to wannan za a iya taka masa birki. Idan zo zai shigo muku da bidiyoyi a masallacin ku, za ku ce a'a ba a nan ba, ba a nan ba, Allah bai yarda da wannan ma. Zai kawo muku wani abu na shirka ko kiɗa da rawa da waƙa a cikin masallaci, ku ce masa a'a ba dai a nan ba kan, masallaci wurin ibada ne, an gina shi don zikirin Allah da karatun Alkur'ani da kuma sallah. Saboda haka abin da kawai za a yi kenan. Amma in ba haka ba, duk mutum da zai ibada irin wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya wa al'ummarsa, To ba za a hana su raya masallatai ba, ballantana ma idan sallah zai yi. Ai idan mutum zai yi sallah ba a hana shi. Ubangiji ta lace ara'aita allazi yanha abdan idza salla. Abu Jahal da ya zo ya nemi ya hana manzo Allah sallah, Allah ya saukar da wannan aya. Ya za ka hana mutum yayi sallah a masallaci? Kada ka hana shi. Sai Allah ta'ala ya ce walillahi al-mashriq wal maghrib.
ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم.
Ubangiji ta'ala ce walillahi al-mashriq wal maghrib, mafudar rana da mafaɗar rana na Ubangiji ne subhanahu wa ta'ala, wato gabas da yamma kenan. Anan ana nufin dukkan jihohi, ina nufin jihad da kudu da arewa da gabar da yamma da sama da ƙasa, duka na Allah ne. Duk wani ɓangare na Allah ne subhanahu wa ta'ala. Saboda haka Allah shine yake mallake da su. Kuma duk inda ka fuskanta ka bauta wa Allah ta'ala, Ubangiji ta'ala ya san kana wannan ibada, yana ganin ka kuma zai saka maka da gwargwadon abun da kai. Sai ce fa aina ma tuwallu, duk inda kuka juya kuka kalla kuka yi sallah, fa thamma wajhullah, a can ma akwai alƙiblan Allah. Duk inda kuka juya akwai alƙiblan Allah a wurin. Inna Allah wasi'un alim, Allah mai ruwan falala ne ko masanin abun da bayinsa suke aikatawa ne. Wato wajahu a nan jiha ake nufi, fa thamma wajhullah ai fa thamma jihatullah, akwai banga, akwai jiha, wato ita ce alƙibla inda ake kallo ayi sallah. Duk inda ka fuskanta ma alƙibla ce ta Ubangiji subhanahu wataala. Saboda haka wannan ayoyin qada'an ba ta daga cikin ayoyin sifat, wannan ayan ba ta daga cikin ayoyin siffofin Allah subhanahu wataala, tana magana akan alƙibla ne. To duk inda mutum ya fuskanta wato nan ma alƙibla ne. Abdullahi bin Abbas ya ce abin da ake nufi qiblatullah, alƙiblan Allah ne. Aina ma tawajjatum, duk inda kuka fuskanta, sharqan aw gharban fa hiya qiblatullah, wato ko gabas ko yamma, duk inda kuka fuskanta to alƙibla ne na Ubangiji subhanahu wa ta'ala. To wannan ayan tana da fa'idodi. Wannan aya ita ne ta sauka a farko, duk inda ka kalla kai sallah babu matsala. To amma daga baya an ƙayyade inda za ka yi sallah. Shine lokacin da manzon sama yake Makka yana kallon Baitul Maqdis, sannan kuma aka abuna yana kallon Baitul Maqdis amma yana hadawa da Ka'aba, saboda ya fi so alƙiblarsa ta zama Ka'aba. To amma daga baya da ya dawo Madina sai aka mayar masa alƙiblarsa ta koma wato ainihin Ka'aba. Amma a farkon lamari suka ce duk inda ka fuskanta za ka yi sallah. To amma daga baya sai aka shafe wannan ayan a babin sallan farilla ga wanda shi bai kiɗime ba kuma ba a wurin yaƙi yake ba. Shi yasa Abdullahi bin Abba yake cewa wannan ita ce farkon ayan da aka shafe abin da ya shafi harkar alƙibla. To amma ayan tana aiki kuma a wasu ɓangarorin har yanzu. Wato shafe wanda suke nufi su magabata in sun ce an shafe, suna nufin an taƙaita aikinta akan wani abu, ba wai an shafe aikinta gaba ɗaya ba. Yanzu misali hadisin alma'u min alma, wato ruwa daga ruwa ne. Wannan hadisin an shafe shi. Wato da idan mutum ya sadu da iyalinsa in bai fitar da mani ba, ba wanka a kansa, saboda alma'u min alma, ruwa in ya fito sai ka yi amfani da ruwa. To ruwan bai fito ba, ba za ka yi amfani da ruwa ba. To daga baya kuma sai wani hadisi ya shafe wannan hadisi, ya ce izal taqal khitanani faqad wajaba al-ghusl, idza jalasa baina shu'abiha al-arba thumma jahadaha faqad wajaba al-ghusl wa in lam yunzil. In ya sadu da iyalinsa wanka ya wajaba a kansa ko da bai fitar da mani ba. To amma hadisin har yanzu yana aiki a babin mafarki kuma. Alma'u min alma, idan kai mafarki kana saduwa da mace sai baka fidda maniyi ba, ba wankan janaba a kanka, saboda alma'u min alma, ai sai ruwa ya fito sannan za a zuba ruwa, sai ka je kai sallan ka, alwala kawai za ka yi. In kuma baka ga kana mafarki ba, da ka farka sai kaga ka jika wandonka da maniyi, to za ka je kai wanka, saboda alma'u min alma, baka tuna lokacin da kai mafarkin ba, sai ka je kai wanka. To kaga yana aiki a ɓangaren mafarki. To wannan ayan ita ma tana aiki a bangarori guda uku. A bangarori guda uku. Bangare na farko shine mutumin da ya kiɗime, ya yi tafiya ya kiɗime, kasa gane alƙibla gaba ɗaya, bai san a ina alƙibla take ba, ko ina ya kalla ya yi sallah, ko ina ya kalla ya yi sallah, sallarsa ta yi, saboda Ubangiji ta ce fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah, duk inda kuka fuskanta nan ma alƙibla ne, kawai ka je kai sallanka. Kuma daga baya in ya bayyana maka cewa wannan wajen ba alƙibla ba ne, ba za ka rama sallanka ba, sallanka ta yi. Wasu malamai ne suke cewa za ka iya rama karama a cikin lokaci, nan ma mustahabbi suka ce ba wajibi ba, in akwai sauran lokaci an so karama, amma sai sallanka ta yi kenan. Amma galibi malamai sun ce ma ba za ka rama ba ma kwata-kwata. Kuma akwai hadisin da yake ƙarfafa wannan fahimtar, shine hadisin mutanen Quba.
Abdullahi bin Umar ya ce muna nan muna zaune a Quba a sallan asubahi, sai wani mutum ya zo mana. An canja alƙibla ne, su ba su sani ba, an saukar da alƙibla, an canja ta. Sai wani mutum ya zo mana ya ce ai inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qad unzila alaihi lailata qur'anun wa qad umira an yastaqbila al-ka'ba fastaqbiluha wa kanat wujuhuhum ila shami fastadaru ila al-ka'ba. Wato ya ce musu ai jiya an saukar manzo Allah sa sama alqur'ani, an umurce shi ya kalli ɗakin Ka'aba ya daina kallon Baitul Maqdis. Saboda haka ku juya ku kalli Baitul Maqdis. Fiskokinsu suna fiskantan su, ku juya ku kalli Ka'aba. Fiskokinsu na fiskantan Baitul Maqdis. A lokacin suka juya sai suka je suka kalli Ka'aba suka karisa sallan su, kuma sallan su tayi. Kaga a sai rako'in da suka yi na farko ko raka'an farko da suka yi sun kalli Baitul Maqdis lokacin ba su san ba nan ne alƙibla ba. Ta biyun sai suka karisa suka kalli ainihin Ka'aba din inda alƙiblan take, shikenan kuma sallar su tayi, ba a ce su rama sallan su ba. A sai kai ma idan ka ruɗe baka san ina alƙibla take ba, ko ina ka kalla kawai, ka zaɓi ko ina ka yi sallah. Idan ka yi sallah a wannan wurin, sallan ka ta yi, kuma ba sai ka sake ba. Daga baya sai aka ce ai yamma ka kalla, to shikenan, fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah, kawai nan din ma alƙiblan ne kawai, tunda ba da gangan kai ba. Wannan wuri na farko kenan. Saboda haka in ka kiɗime ka yi tafiya baka sa alƙibla ba, ko ina ma ka kalla. Amma a cikin gari kake, don Allah ka tambayi mutane, ka fito waje, don Allah ina ne alƙibla, ko masu gidan. Sai in ka risa ne kaga lokaci zai fita, ko ina ma sai ka kalla. Amma akwai jama'a ka tambaya, ko ka je masallaci zaka ga gidan liman akwai mihrab gidan liman, duk inda ga gidan liman to zaka gane ainihin inda alƙibla take. Mas'ala ta biyu shine matafi. Mutumin da yake halin tafiya ya halatta ya sallan nafila duk inda wato dabbarsa ta fiskanta da shi, saboda fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Dalili akan wannan shi ma hadisin Abdullahi bin Umar, hadisin Bukhari da Muslim. Abdullahi bin Umar ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yusalli fi safari ala rahilatihi haythu tawajjahat bihi yumi'u ima'an illa al-fara'id. Manzala sallama ya kasance yana sallah akan dabbarsa duk inda ta fiskanta da shi, yana mai nuni, ya ce sai dai sallan farilla ita ne kawai yake a ƙasa. A wata riwaya ya ce sallan farilla zai sauka ya fuskanci alƙibla, amma sallan nafila duk inda yake so zai fuskanta. Kawai kai sallan ka na nafila a halin tafiya ko ina ma ka fuskanta. Manzala sama yana yi kuma yana nuni ba da ruku'u da sujjada ba. Sannan kuma ya ce wa yutiru ala rahilatihi, yana yin witiri akan wato ainihin dabbarsa. Wannan hadisin Bukhari da Muslim ne shi ma. Saboda haka sallan nafila ya halatta ka yi ta idan kai matafi ne, duk inda ka fiskanta kawai, duk inda motar ka ta fiskanta ka dinga yi, kana nuni, kana ruku'u da kanka, kana ɗagowa, kana sujada da kai, kana ɗagowa, ma'ana kana nunawa, sallan ka ta yi. Mas'ala ta uku shine a wurin yaƙi. Idan yaƙi ya girke, tsoro ya kai tsoro, ai ka san ba a salatul khawfi. Don salatul khawfi idan ba gwabzawa ake ba ne, ana jiran ko ta kwana ne, to sai a ware wasu mutane a ce ku yi sallah, wa'annan kuma ku tsare mana nan kar kafurai su bullo ta nan. Shikenan sai wayannan in sun gama sai wayannan su da su tsare, wayannan kuma su je a yi sallah da su. To akwai lokacin da zai zamana ana cikin gwabza yaƙi, lokacin sallah kuma ba dama a daina. To wannan lokacin ai ba magana alƙibla. Shi yasa Ubangiji ta ce fa in khiftum farijalan aw rukbana. Idan kun ji tsoro, tsoron ya kai tsoro, to za ku iya sallan ko kuna tafiya da ƙafa, sallan farillan fa, ko kuna tafiya da ƙafa ko kuna kan abun hawa, kuma duk inda wato alƙibla ta fuskanta. Shi yasa aka tambayi Abdullahi bin Umar dangane da salatul khawfi, ya siffanta yadda take, sai ce to amma fa fa'iza fa in kana al khawfu ashadda min dhalik, idan tsoron ya fi wannan tsanani, to sallu rijalan ala aqdamikum, ku je ku yi sallah akan kafafuwanku kuna masu tafiya, wa rukbanan, kuna kan abun hawanku, mustaqbilil qiblata wa ghayra mustaqbiliha, kuna masu fuskantar alqibla ko ba ku fuskanci alqibla ba. So da haka haka za ku dinga wato sallah din duk inda kuka fuskanta. Wannan hadisin Abdullahi bin Umar ya faɗe shi, amma Nafi maulansa ya ce shi ya san sai Abdullahi bin Umar daga wajen manzon Allah ya samu wannan hadisi. Hadisi ne na Bukhari, ingantaccen hadisi. So da haka mayaƙi idan ana dukan kafurai ana yaƙi, ko ina zai kalla yi sallah. Saboda haka kana mai fuskanta alƙibla ko ba ka fuskanta alƙibla, musayifina aw mudaridina, musayifina kana mai duka da takobi ko kana mai koran kafuri, ko kafuri na dukanka, jini yana ta zuba, ka kauce nan, ka faɗi nan, ka tashi nan, duk dai kana cikin sallah, a zuciyanka kake tai ko yanzu na yi ruku'u na yi sujada. Wannan shi ke nuna maka sallah ba a barin ta matuƙar mutum yana cikin me, yana cikin hayyacinsa. Mara lafiya ba a barin sallah, haka mai yaƙi ba a barin sallah. In dai kana cikin hayyacinka ba za ka bar wato ainihin sallah ba. Abdullahi bin Abbas Ya ce farkon abin da aka shafe na Alƙur'ani shine ayan wato abin da ya shafi alƙibla. Wannan ayan walillahi al-mashriqu wal maghrib, manzala sasma ya kalli Baitul Maqdis yayi sallah, sannan daga baya ya bari aka juyar da alƙiblansa zuwa ga wato ainihin ɗakin Ka'aba. Kuma yayi sallah ne a Baitul Maqdis wata 16 bayan ya koma Madina. Lokacin da ake Makka sai zo tsakanin rukunin limani da Hajarul Aswad, kaga ya kalli Ka'aba kuma ya kalli Baitul Maqdis, don Baitul Maqdis tana arewa. To amma da ya koma Madina fa, Baitul Maqdis na arewa, Ka'aba kuma tana kudu, ba dama ya hada. To dole ya dinga kallon Baitul Maqdis din yana sallah, yana sallah har shekara 1 da wata 4, a wata riwayan shekara 1 da wata 5, haka ya dinga sallah. To daga baya kuma ya dinga roƙon Ubangiji subhanahu wataala, yana ta daga idonsa sama yana roƙon Allah ta'ala ya canja masa wato ainihin alƙiblarsa. Sannan Ubangiji ta'ala ya canja masa din, ya ce qad nara taqalluba wajhika fis sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatara. Mun ga kana daga idonka sama kana son a mayar maka alƙiblanka ta zama ɗakin Ka'aba, to mun mayar maka alƙiblanka ɗin ka kalli ɗakin Ka'aba, duk inda kuke ku kalli Ka'aba. Shikenan manzo Allah sallama sai ya juya kuma wato ainihin ya kalli ɗakin Ka'aba ɗin, ya kalli ɗakin Ka'aba yana sallah. To tun daga nan aka maida alƙibla ta zama ɗakin Ka'aba, duk inda kake to ɗakin Ka'aba za ka fuskanta. In kana yamma ɗakin Ka'aba na gabar, ka kalli gabar. In kana gabar Ka'aba na yamma, yamma za ka kalla. In kudu ne ka kalli arewa, in arewa kake da Ka'aba ka kalli kudu. Haka duk duniya haka ake sallah, ana kewaye da Ka'aban nan, ba ɓangaren da ba a kallo a yi sallah a duniya. Wani wasu yamma, wasu gabar, wasu arewa, wasu ainihin kudu, wasu kusurwa ma suke kallo, wato don su yi setin ɗakin Ka'aba ɗin. Duk da cewa Makkan kawai za a fuskanta, ta ina ƙasar Saudiya take, tunda ba za ka iya ganin ainihin hakikanin ɗakin Ka'aba ba. Idan kana cikin masallaci ne dole sai ka kalli ɗakin Ka'aba, ka fuskanci setin Ka'aba. In kana wajen masallaci ka kalli masallaci, in kana Makka nan ma ɓangaren masallaci, in ka fita garin Makka kuma ka kalli Makka kawai. In kuma ba a ƙasar kake ba, ta ina Saudiya take, tana gabar, sai ka kalli gabar. Kila wata ƙasar ma ka fuskanta ba Saudiyan ba, amma dai an maka afuwa. Don manzo Allah ya ce ma bainal mashriqi wal maghribi qiblatun idza tujiha al baitu. Duk abin da ke tsakanin gabar da yamma alƙibla ne in ka fuskanci alƙibla. Ina magana da mutanen Madina, kudu suke kallo. Yace duk inda ka kalla tsakanin gabar da yamma ta zama alƙibla kawai, inda ka fuskanci ta inda alƙibla take. To mu kuma duk abin da ke tsakanin kudu da arewa alƙibla ne, babu maganan abun nan. Ba za ka ce wai a'a ai sai ka yi santan ɗakin Ka'aba ba, setin ɗakin ina za ka iya yi? Ai abu ne mai wahala. Ka'aba ma da take cikin rami a Makka ma a ƙasa take can cikin rami, ina za ka iya fuskantar ta? Ko a cikin Makka ma kake za ka iya kauce mata. Da je sa shekarun ba wani ya buga min waya, wai masu ilimin kimiyya sun ce to yau ɗin nan rana za ta fito daidai inda alƙibla take, duk Allah a sa a kula. Wai daidai inda alƙibla take nan rana za ta fito, wai a kula duk Allah saboda maganar masallatanmu. Na ce gafarta malam, yanzu idan ranar ta fito ba a santa inda masallatanmu suke ba, duk namu rusa su ne mu zo mu sake alƙibla? Sai mu zo mu rurrusa su mu ce a ga inda alƙibla yanzu take ta nuna. Muka ce mu shari'a ta ba mu sauƙi, tsakanin kudu da arewa ko ina ka fuskanta abin nan alƙibla ne kawai. Mu dai Makka tana gabar kawai, shikenan gabar za mu kalla. Na wani ya je wani iliminsa ya zo ya nuna mana a alƙiblan mu ta kauce ba daidai ba ne, ba za mu saurare shi ba. Kuma ba abu ne tabbas ba, ai ba wahayi ne daga Allah subhanahu wataala ba. Shi din ma zai iya kuskure wanda yake son ya kwatanta maka wannan abun. To shari'ar musulunci dai babu kunci wato ainihin a cikinta. Saboda haka Ubangiji ta'ala ya canja alƙibla ɗin ta koma ɗakin Ka'aba. Sai Allah ta'ala ce inna Allaha wasi'un alim, Ubangiji subhanahu wataala mai yalwan falala ne, sannan masanin abun da bayinsa suke aikatawa ne, kuma yana shar'anta musu abun da ya dace da su. Sai Allah ta'ala ya ce min
وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون. بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Ubangiji ta'ala ya ce wa qalu ittakaza Allahu waladan, kafurai suka ce Allah ya riƙi ɗa, Allah yana da ɗa. Yahudawa suka ce Uzairu ɗan Allah ne, Nasara suka ce Annabi Isa ɗan Allah ne, mushrikan Larabawa suka ce mala'iku ‘ya'yan Allah ne, mata ne kuma ‘ya'yan Allah. To shine Ubangiji subhanahu wataala Yake musu raddi ana ya ce subhanahu, tsarki ya tabbatar ma Ubangiji. Allah bai zai riki da ba, subhanallahi. Ai da kan mabukaci ne yake neman da, Allah kuma duk kowa bawansa ne, me zai yi da da? Ballahu ma fi samawati wal ardi, dukkan abin da ke cikin sammai da ƙasai ai na Allah ne, kowa ma nasa ne. To wani da kuma kai dan wani ba naka ba ne, shi yasa kake neman naka don kai gadara da shi. Kullu lahu qanitun, dukkanin su masu yi wa Allah ta'ala biyayya ne, masu jawowa ne ga Ubangiji ta'ala. A cikin suratul Tauba Ubangiji ta'ala ce wa qalatil yahudu Uzairun ibn Allah wa qalatil nasara al-masih ibn Allah dhalika qawluhum bi afwahihim yudahi'una qawla alladhina kafaru min qabl qatalahumullah anna yufakun. Allah ta'ala ya ce wato Yahudawa sun ce Uzairu dan Allah ne. Wai shi Uzairun nan zamani zamani Yahudawa suka bar littafinsu a Taura, yana da girma dama kuma ba a iya haddace shi. Ka san duk a littattafin da aka saukar daga sama babu littafin da Allah ya sauƙaƙe haddace shi irin Alƙur'ani. Walaqad yassarna alqur'ana lizikri fahal min muddakir. Wasu malaman tafsir suka ce mun sauƙaƙe Alƙur'ani don haddacewa, akwai mai jarrabawa mu taimaka masa. To sai ake samun mahaddata na Alƙur'ani cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har ake samun yara ma 'yan shekara 7, 8, 10 suna haddace Alƙur'ani. To amma a Taura kafin ka samu wanda ya haddace ta yana da wahala. Injila kafin ka samu wanda ya haddace yana da wahala. Shikenan suka gurɓata abubuwan su, littafin su ya ɓata, ba wanda ya haddace shi. Sai Uzairu ya bullo, sai dinga faɗan Attaura da ka, yana imla'i ana rubutawa, yana faɗa da ka. Sai suka ce kai wannan kan ɗan Allah ne. Suka ce wannan ba mutum ba ne, ɗan Allah ne kawai. Shikenan sai suka ce ɗan Allah, in ba ɗan Allah ba wa zai iya wannan? To sai suka ce ɗan Allah ne, suka ɓata a nan. Sannan Nasara kuma suka ce Almasihu ɗan Allah ne, saboda an haife shi ba tare da uba ba, shi Annabi Isa uwa ce kawai ta haife shi, kuma Allah ne halittansa haka. Yace inna masala Isa inda Allahi ka masali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Yanda Allah ya ce wa abin nan Annabi Adam kun kasance ba uwa ba uba, haka ya ce wa Annabi Isa kun kasance ba uba sai uwa. Amma wasu ba su gane ba, sai suka ce dan Allah ne. Su kuma mushrikai na Laraba suka ce mala'iku mata ne kuma ‘ya'yan Allah ne. To shine Ubangiji ta'ala ya ce wannan suna faɗan magana ne wato ainihin da bakinsu. Sai Allah ta ce qatalahumullah, Allah ya tsine musu, anna yufakun, ya ake juyar da su ga barin imani. Ana gaya musu abin da ke tafiya, abin da ke daidai, amma ba sa imani, sai su kirkiri wannan, su kirkiri wannan. A cikin suratul An'am ya ce badi'us samawati wal ardi anna yakunu lahu waladun wa lam takul lahu sahiba. Allah ta'ala shine ya kirkiri sammai da ƙasai. Ya za a ce yana da ɗa kuma alhalin bai da mata? Shi Allah bai da mata, ba buƙatan mata ballanta na ɗa. A cikin suratu Maryam wa qalu ittakhadha Allahu waladan laqad ji'tum shay'an idda takadu as-samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda an da'aw lir-rahmani walada وما كان وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. Ubangiji ta'ala ya ce suna cewa wai Allah yana da ɗa. Ya ce wannan sun zo da mummunan abu fa, babban abu ne. Sammai sun kusa su kekkece, ƙasa sun kusa su tsatsage, duwatsu su ruso daga sama su faɗo kan jama'a saboda an ce Allah yana da ɗa. Abun ya kai ga a tarwatsa duniyan nan gaba ɗaya, amma Allah ta'ala ya haƙuri bai tarwatsa ta ba. To Ubangiji ta'ala ya ce ai Allah bai da ɗa kuma bai kamata a ce yana da wato yana da ɗa ba. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari daga Abdullahi dan Abbas, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce qala Allah Tabaraka wa ta'ala kadhabani Ibnu adama wa lam yakul lahu dhalik wa shatamani Ibnu adama wa lam yakul lahu dhalik fa amma takdhibuhu iyaya فيزعم أني لا أقدر أن أعيده كما كان وأما شتمه إياي فقوله لي ولد فسبحاني أن أتخذ صاحبة أو ولدا. حديث بخاري. Ubangiji ta'ala ya ce, hadisi ne kudusi, bawana ya ƙaryata ni kuma bai kamata ya ƙaryata ni ba. Ɗan adam ya zage ni, bai kamata ya zage ni ba. Amma ƙaryata ni da ya ce ba zan iya tada shi ba bayan ni na halicce shi, wai in ya mutu ba zan tashe shi ba, ya ƙaryata ni a nan. Amma zagina da ya ce ina da ɗa, ya ce tsarki ya tabbatar mini ban riƙe ɗa ba kuma ban riƙe mata ba, bayan da mata balle ɗa. So da haka idan ka ce Allah yana da ɗa, to ka zagi Allah ne. To amma ka duba Allah gwanin haƙuri, za a yi ta yi, za a yi ta yi, amma ba zai tarwatsa duniyan ba. Shi yasa ne ya ce wallahi law sahaba al-insanu Jibrila la budda lin-nasi min qilin wa min qala.
قد قيل في الله أقوال منوعة تدرى إذا رتل القرآن ترتيلا، قالوا بأن له ابنا وصاحبة كذبا وزورا وبهتانا وتضليلا، هذه مقالتهم في الله خالقنا وكيف بالناس إذ ما قيل ما قيل. Duk kirkin ka dole sai wani ya zage ka, tunda an zagi Allah subhanahu wataala. Sun ce yana da ɗa, sun ce yana da mata, saboda ƙarya da ɓata. To amma Allah ta'ala duk da haka yana haƙuri. Hadisi ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la ahada asbaru ala azan sami'ahu min Allah, innahum yaj'aluna lahu waladan wa huwa yarzuquhum wa yu'afihim. Manzon Allah ya ce babu wanda ya fi Allah haƙuri. Wani mai jin ana cutar da shi haƙuri ba wanda ya kai Allah. Ya ce suna cewa Allah yana da ɗa, amma duk da haka ya ba su arziki kuma ya ba su lafiya. Mai cewa Allah yana da ɗan sai ya ba shi arziki ya fi ma wani musulmin arziki, sai ya ba shi lafiya ya fi wani musulmin ma lafiya. To wannan duka haƙuri ne irin na Ubangiji subhanahu wa ta'ala. To a nan Allah ta'ala yana cewa ai dukkan waɗanda suke sammai da ƙasai gaba ɗayansu na Allah ne, kuma kullun lahu qanitun, dukkaninsu suna yi musu ɗa'a ko suna so ko ba sa so. Wato suna yi musu ɗa'a, ɗa'an kala biyu. Akwai wanda zai yi ɗa'a tsakaninsa da Allah da gabansa, wannan za a ba shi lada. Akwai wanda kuma inuwarsa ne take ɗa'an, ko yana so ko baya so. Wannan shine tafsirin da Ibn Jarir at-Tabari ya zaɓa cewa alqanut ana nufin da'a wa Allah ta'ala, saboda alqanut shine kaskanci zuwa ga Allah ta'ala ko kaskantar da kai. To shi kuma kaskantar da kai da da'a wa Allah ta'ala akwai na shari'a, akwai na kaddara. Na shari'a kai don raɗin kanka ka samu lada a bisa zaɓinka. Na kaddara kuma ko kana so ko baka so inuwarka tana yi, inuwarka tana yi, kai ne baka yi din. Wannan kamar yadda Ubangiji ta'ala ke cewa walillahi yasjudu man fis samawati wal ardi taw'an wa karhan wa dhilaluhum bil ghuduwi wal asal. Wato duk wanda suke cikin sammai da kasai suna yin sujjada wa Allah subhanahu wa ta'ala da inuwarsu safe da yamma. Saboda haka kuma suna yi ɗau'an au karhan. In ka yi don zaɓinka za ka samu lada, in ka yi karhan kuma inuwarka ta yi, ko kana so ko ba ka so ta yi sujjada wa Allah ta'ala a matsayin ba ka so, to wannan kuwa ba za ka samu lada ba. Amma dai kullun lahu qanitun, kowa kuma yana yi wa Allah da'a ko kana so ko ba ka so. In ka so kai da gabanka ka samu lada, in baka so ba kuma inuwarka ta yi, baka da lada a wajen Ubangiji subhanahu wa ta'ala. To wannan shine ma'anan kullun lahu qanitun. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah cewa kullu qunutin fil Qur'ani da'a, duk wani alqanut a cikin Alqur'ani ana nufin da'a ne, sai dai wa qumu lillahi qanitin, ku tashi ku tsaya zuwa ga Allah ta'ala kuna masu shiru, wato in za ku yi sallah. To wannan kan ana nufin sakitin, saboda hadisin Abdullahi bin Zaid ya ce, Zaid bin Arqam ya ce manzo Allah sallama ya hana su su yi magana a sallah a lokacin da aka saukar da wannan ayan. Amma da haka mutum yakan iya magana yana sallah yana faɗa wa ɗan uwansa buƙatansa, amma daga baya sai aka hana su, aka ce musu su daina yin magana saboda wannan ayan. To ita kaɗai ne wanda ta zo da lafazin ƙanata ko ƙunuti amma ma'anansa shiru, amma duk sauran da'a ne. Kuma alƙanu yana zuwa da ma'anan addu'a wanda shi ya fi shahara, yana zuwa kuma da ma'anan tulul qiyami, don an tambayi manzo Allah sama ayyu salati afdal, wace sallah tafi, sai ce tulul qunuti, a daɗe ana tsayuwa ana doguwar qira'a. Ubangiji ta Allah ya ƙara mana imani, ya ƙara mana tsoron Allah. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا.